Lumshe idanuwansa ya ce, "Oh my Habibati, wannan murmushi haka zaki kashe ni." Ji ne zuciyata ba za ta juri yanda yake macewa a kanta ba. Hakan yasa na gwammace in faɗa masa gaskiyar abin da ke faruwa. A zuciya zuciya na sauke tare da faɗin, a gaskiya sallamar Inna Lami da muka jiyo daga falo ne ya sanya ni yin shiru. A hankali na ce, ina zuwa. Kai ya gyaɗa ba tare da ya ce komai ba, yana bi na da kallo har na fice. Cikin yanayin damuwa na gaishe da tare da karɓar su Malik da na ga sun yi laƙwas da su. Kafin na ce komai Inna Lami ta ce, Hajiya ƙarama, kin ga tun jiya 'yan biyu suka kwana da zazzaɓi, ina ganin haƙori ne. Karɓar Malik na yi da jikinsa yayi zafi, na Muhibin ma zafi, na rungume su ne ina bubbuga bayansa na ce, dama haka suke idan za su yi haƙori. A sanye ta ce, eh, ai kowa da yanda yake, wasu ma har su ma suke yi saboda azaba. A haka ma nasu da sauƙi. Hannu Ma'azzar ya sa ya karɓi Muhibin da ke hannun Inna Lami. Gaishe shi ta yi kanan ta juya ta fice. Me ke damun su? Ya faɗa idanuwansa akan Muhibin. Cikin rawar murya na ce, Inna Lami ta ce haƙori ne. Na ƙara shi hawaye na zuba daga idanuwana. Wani irin tausayin su ne ya mamaye min zuciya. Hannu ya sanya ya share min hawaye na tare da tallafo kafaɗata ya zaunar da ni akan kushin ɗin. Tashi mu je asibiti, ya ce da ni. Ba musu na miƙe rungume da Malik, shi kuma yana riƙe da Muhibin. Huwaila ce ta fito, kallo na ta ce, ina za ku je kuma? Ta faɗa tana ƙarasowa kusa da ni. A sanye na ce, ba sa jin daɗi ne, Inna Lami ta ce haƙori ne, shine za mu kai su asibiti. Ayya, Allah ya ba su lafiya, sai kun dawo. To na ce sannan muka fice. Kallon sa ne na ce, ka bari in sanarwa mamma. Kai ya gyaɗa tare da faɗin, ki same ni a mota. Ba tare da na ce komai ba na shige ɗakin bacci na same ta tana yi, hakan yasa na fito. A mota na same sa, ina shiga ya ja muka tafi tare da asibitin da yake aiki ya kai mu. Yana fakin ya ciro wayarsa, lambar wani abokinsa Mansur ya kira, kasancewar shi fannin yara ya ƙware a aikinsa. Yana fikin ya ce, kana hospital ne? Eh, yanzu na shigo don akwai wasu file da zan duba. Ok, mu haɗu a ofis ɗinka, cewar Ma'azzar yana katse kiran. Kallo na ya sake yi tare da faɗin, to mu je ko? Amsawa na yi sannan na fice. A tare muka isa da Mansur ɗin, shiga muka yi sannan muka gaisa, bayanin abin da yake damun su Ma'azzar ya yi sannan ya ɗaura da cewa, ka duba su. Miƙewa Mansur ya fara ba su taimakon gaggawa, har da ƙarin ruwa aka yi musu, sannan ya haɗa musu da magunguna. A jiya zuciya na sauke ganin bacci ya ɗauke su. Cike da tsokana Mansur ya ce, to uban twins, sai a hankalinka ya kwanta tunda sun samu sauƙi. Dariya Ma'azzar yayi ya ce, ba dole hankali na ya tashi ba, Habibatina tana hawaye. Ya ƙara shi yana jifa na da wani irin shu'umin kallo. Sun koyar da kaina ne ƙasa ina mai jin tausayinsa da kuma wani irin yanayi mara misaltuwa a tare da ni. Salama muka yi masa kana muka fice. Mansur sai tsiya yake mana, ni dai sai murmushi nake, Mu'azzar ne ke taya sa. Muna shiga mota ya ja muka tafi, sai ja na yake da hira, wani abin na tanka masa, wani kuma na yi shiru. Tsaye yake a harabar gidan tana waya tare da taunar cingam. Hema ce ta shigo gidan tana wani yatsi na fuska tamkar wacce ta ga abin kyama, sai wani wulakantaccen kallo take jifan Nusaiba da kewaye da shi. Da sauri Nusaiba ta katse kiran tare da shan gaban Hema cike da rashin mutunci. Nusaiba ta ce, ke lafiya zaki shigo wa mutane gida ba tare da kin nemi izinin su ba, ko kuma gidan tsoho ne? Daure fuska Hema ta yi cikin tsare gida ta ce, ke shiga taitayin ki, dan ni bana ɗaukar raini, idan kika ce zaki yi min kuwa jikinki ne zai ɗibi na jaki banza karu. Bata ƙarasa ba Nusaiba ta sanya hannu ta kife ta da wani kyakkyawan mari cikin ɗaure fuska ta ce, ki iya bakinki, idan ba haka ba wallahi yanzu in naɗa miki shegen duka, gantalalliya kawai. A fusace Hema ta juya riƙe da kuncinta ta shiga sashen Nadiya. Jin yadda aka banko ƙofar ne yasa Nadiya miƙewa da sauri domin duk a zatanta Nusaiba ce. Cike da farin ciki ta miƙe ta ƙarasa ta rungume ta cikin tsananin farin ciki ta ce, a gaskiya na yi farin ciki ganin ki aminiyar, kin san yadda na yi kewarki kuwa? Bincike jikinta Hema ta yi cikin takaici da ɓacin rai ta ce, da me waccan matsiyaciyar kishiyar taki take gadara da har za ta ɗaga hannu ta mare ni? Marin ki ta yi? Nadiya ta tambaye ta cike da mamaki a kufule. Hema ta ce, to da ƙarya zan miki, ko kuma idan bata mare ni ba zan ce miki ta mare ni ne? A sanye Nadiya ta ce, ki yi haƙuri, wallahi abin ne ya bani mamaki, wato rashin mutuncin Nusaiba ya wuce kaina har ya koma kan baƙina. Tsaki Hema ta ce, to idan tana yi tana kina ƙyale ta, ni ba zan ƙyale ta ba, ta faɗa yayin da take ajiye jakar hannunta da gyalenta. A fusace ta juya ta bi bayanta. Nadiya ta bi a daidai ƙofar shiga falon suka ci karo da Nusaiba da ke ƙoƙarin shigowa. Ba zato Nusaiba ta ji saukar wani bahagon mari a fuskarta, kafin ta ɗago ta ji hancinta ta kuma ta ja hancinta ta kuma ci wuyanta tana duka. A tsorace Nusaiba ta ɗaga kai tana kallon Nadiya da ta shaƙe mata wuya tana wani irin huci tamkar kububuwa. Cikin ɓoye tsoronta ta ce, sake ni kafin na yi miki abin da ba kya zato, shegiya mai siffar maza. Mari Nadiya ta kwaɗa wa bakinta, a take wajen ya fashe yana jini. Kafin ta yi wani yunƙuri sun ci ƙarfinta, duk yadda ta so ƙwatar kanta kasawa ta yi. Domin Hausawa na cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Sai da suka galabaitar da ita da duka kafin suka ɗaga ta suna huci.
Hema na huci ta ce, don ubanki gobe ma sai ki sake marin wata, sannan ki sa a ranki sai kin bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne. Banza da ƙiƙiya, matar cushe karuwa. Kuma ki kwana da sanin cewa kun kusa barin gidan nan domin Nadiya ta fi ƙarfin kishiya. Hannu Nadiya ta sanya ta take mata ƙafa cikin ɗaga murya ta ce, wallahi in baki tattara kin bar gidan nan ba kaɗan kika fara gari dan sai na wulaƙanta rayuwarki, banza ku taka. Cikin azaba Nusaiba ta miƙe tare da kallon sa ɗaya bayan ɗaya ta ce, za ku san cewa kun yi da ƴar halak sai kun yi da na sanin abin da kuka aikata min, banzaye kawai. A fusace Hema ta juyo da baya wacce har ta juya da niyyar tafiya. Cikin dariyar shaƙiyanci ta ce, me kika isa ki ke fa matar cushe ce, dan Ahmad da idanunsa da kuma son ransa ba zai kwaso ki a matsayin matar aure ba. Ko da yake ba laifinsa ba ne, laifin waccan munafukar tsohuwar tasa ce. Kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon wani irin bahagon mari da aka kwaɗa mata wanda ya yi sanadiyyar ɗaukewar jinta da ganinta na wucin gadi. A razane dukansu suka juyo don ganin daga inda marin ya fito. A tsorace suke bin sa da kallo yayin da jikinsu ya shiga ƙugi sakamakon kallon fuskarsa da suka yi. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur da su. Fuskarsa kuwa a haɗe take babu alamar sassauci a tare da shi. Sake bajewa Nusaiba ta yi a wajen tare da fashewa da wani irin kuka mai cike da kisa da ciwo. Hannun Ahmad ta riƙe cikin azaba hawaye ta ce, Ahmad, dubi irin abin da suka yi mini, ni ban san me na tsare musu a rayuwar duniya ba da take nema ta ga bayana. Dubi irin cin mutuncin da suka yi min ita da ƙawarta. Yanzu abin ya wuce kaina har ya koma kan Hajiya. Ta ƙarashe cikin gunjin kuka. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya saka hannu tare da ɗago kafaɗun Nusaiba don miƙar da ita. Langwaɓewa Nusaiba ta sake tare da sake fashewa da wani irin kuka mai cike da kissa. Cikin rawar murya ta ce, ba zan iya tafiya ba, sun karya ni. Kallon saƙon biyu ya mata kafin ya haɗe hannun rigarsa ya ɗauke ta ba tare da ya ce da su komai ba. Sakale masa wuya Nusaiba ta yi tare da manna kanta a ƙirjinsa. Kallon Hema da Nadiya da suka zuba musu idanuwa tamkar za su faɗo ta yi ta kashe musu idanuwa tare da gwalo duk da kuwa da take jin raɗaɗi a jikinta. Wani irin malolan baƙin ciki ne ya tokare wa Nadiya maƙoshi ganin yadda Nusaiba ta maƙale mata mijinta. Cikin fusata da wani malolo wani ta ƙato wani ta malmalo wata ashar ta ɗirma wa Nusaiba wanda ya sa Ahmad ya tsaya cak. A nutse ya juya har ya buɗe baki zai yi mata magana sai kuma ya fasa ya ƙarasa shigewa falon Nusaiba. Zama Hema ta yi akan kushin ɗin cikin taɓe baki ta ce, lalle aminiyarki na da babban aiki a gabanki, in ko ba haka ba kina ji kina gani wannan matsiyaciyar za ta ƙwace miki miji ta barki da zawarci. Cikin sanyin jiki Nadiya ta ce, yanzu me abin yi? Dan ni wallahi jikina ya fara yin sanyi da al'amuran yarinyar nan, duk ta inda na ɓullo mata sai ta ɓalle, baki ɗaya tunanina ya ƙare a kanta. Ki taimaka min da shawarwarin da abin da ya dace kafin ta tarwatsa min zuciya da baƙin ciki. Murmushi Shema ta yi ta ce, ki shirya kawai, wani sabon malami ne sunansa Gagarbadau zan kai ki, sai dai shi fa aikinsa akwai kuɗi amma fa akwai biyan buƙata. Shiru Nadiya ta yi na wasu mintuna kafin ta ce, a gaskiya yanzu babu kuɗi masu yawa a wajena. Dan tun da Ahmad ya yi aure ya daina saka min kuɗi. Ta ƙarashe cikin takaici, kar ki damu zan ara miki mu je, idan ya so idan komai ya yi normal sai ki biya ni. Kar ki damu zan ara miki mu je, idan ya so idan komai ya yi normal sai ki biya ni. Rungume ta Nadiya ta yi cike da farin ciki ta ce, shi yasa nake alfahari da ke. Na tabbata da kina nan da aka yi auren nan ko sati ba za ta yi ba za mu yi waje da ita. Dariyar shakiyanci Hema ta yi ta ce, ai na ji takaici sai dai babu yanda zan yi. Abin da yasa ta shigo ma dan bana garin ne, da tuni mun san yadda za mu yi da ita. Amma kar ki damu, kamar yadda muka fitar da waccan da ƙarfin tsiya ita ma haka za mu fitar da ita. Duk da na ga alamar idanuwan wannan a tsaye suke, sai mun yi da gaske kafin mu yi nasara a kanta. Kar ki damu za mu yi duk abin da ya dace, cewar Nadiya tana murmushi. Suna shiga ɗakin sai bata fiske jikinta daga nasa, kifewa ta yi akan gado ta fashe da wani irin kuka mai cike da zallar kisa da kuma ratsa tsananin zuciya duk wanda ya ji. Zama Ahmad ya yi tare da dafe kai ya rasa da wanda irin matsala zai ji, shin da matsalar da ke addabar rayuwarsa na rashin masoyiyarsa zai ji ko kuma da matsalar da Nadiya da Nusaiba suke caza masa kai a kullum? Tabbas yana cikin tsaka mai wuya. Ji bai tanka ba ne yasa ta ƙara volume ɗin kukanta kanta hadda shashsheƙa. Cikin yanayin sanyi da ya zame masa jiki ya ce, please Nusaiba, kukan ya isa haka. Ki yi haƙuri kar ki sama min ciwon kai. Banza ta yi masa tare da cigaba da kukanta. Kai ya dafe cikin gajiya da jin kukan nata ya ce, idan ba za ki yi shiru ba ki fice min daga nan, ya faɗa a ɗan tsawace. Miƙewa ta ce, dama na san baka so na ko me kuma ba sai ka kore ni ba zan tabbatar za ka tabbatar min da ƙiyayyar da kake mini. Dama matarka ta faɗa min cewa baka so na, cusa maka ne akai, shi yasa duk irin abin da kake min baka ɗaukar mataki akai. Kwanaki akan idanuwanka ta fitar min da jini amma baka ɗauki mataki akan ta ba saboda ita ɗin matar so ce. Yau kuma kana gani suka yi min duka ita da ƙawarta amma baka yi bi min hakkina ba, sai ma laifin da ka ɗaura min har kana ƙoƙarin har kana korana daga ɗakinka. Cikin gunjin kuka tace, na ji zan bar maka a gidanka, sai dai ka sani ba zan koma gidanmu ba, gidan mahaifiyarka zan je ta raba auren kamar yadda ta haɗa.
Tunda ka nuna bata isa da kai ba. Tana gama faɗin haka ta fice daga bedroom ɗin. Dafe kansa yayi da ya ji yana barazanar rabe masa gida biyu. Shin da wanda irin tashin hankali zai ji, da rashin masoyiyarsa ko kuma da rashin ƴaƴansa a tare da shi zai ji, ko kuma da tashin hankalin da Nadiya da Nusaiba suka kunno masa? Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa Nadiya da Hema yin shiru tare da zuba wa ƙofar ido. Ganin Nusaiba da gyale a kanta ya sanya su kwashewa da dariya. Cike da confidence Nadiya ta ce, "Na faɗa miki na fi ƙarfin zama da kishiya, wannan ma baki ga komai ba, in dai ni ce sai na wulaƙanta rayuwarki, banza matar tushe." Dariyar shaƙiyanci Hema ta sheƙe da shi kafin ta ce, "In mata gaida Aisha karuwa." Dogon tsaki Nusaiba ta ja sannan ta fice ba tare da ta tanka musu ba. Tana fita ta tara a daidaita sahu tare da gidan Hajiya Kaltum ta nufa. Tana isa ta biya mai adaidaita sahun haƙƙinsa kafin ta shige cikin gidan. Ba tare da ta yi sallama ba ta faɗa cikin falon tana mai fashewa da kuka tamkar ranta zai fita. A razane Hajiya Kaltum ta miƙe daga zaunen da take tare da taro ta cikin tashin hankali take faɗin, "Subhanallahi, me ya faru Nusaiba? Kawo wani abu ne ya samu Ahmad ɗin?" Cikin tsagaita kukan Nusaiba ta ce, "Hajiya, a gaskiya na gaji da auren nan, ki sa Ahmad ya sake ni dan baya sona ko kaɗan. Kullum cikin cin zarafi na yake shi da matarsa, sannan ba zai ɗauki mataki ba. Kwanaki haka ta fitar min da jini a jikina amma bai ɗauki mataki ba. Yau kuma ita da ƙawarta suka taru suka yi min dukan tsiya akan idanuwansa amma bai ɗauki hukuncin komai ba. Ƙarshe ma kora na yayi daga gidan wai ina damunsa da kuka, fitar masa daga gida. Wallahi Hajiya, babu abin da yafi damuna kamar irin zagi da cin mutuncin da Anty Nadiya suka rinƙa miki ita da ƙawarta, amma wai duk da haka Yaya Ahmad ya kasa ɗaukar matakin da ya dace." Ran Hajiya Kaltum idan yayi dubu ya ɓaci, cikin ɗaga murya ta ce, "Wato sakarcin Ahmad har ya kai haka, ni yake so ya tozarta ku? To wallahi bai isa ba, zai haɗu da ɓacin raina." Murja da ke gefe tana hura hanci ta ce, "Lallai Nadiya ta cika cikakkiyar mara mutunci, wato ke ce kika zama wacce za ta dinga zagi, shi kuma ya Ahmad da ke baya kishin ki shine zai zuba mata idanuwa ta yi duk abin da ta ga dama." Sunkuyar da kai Nusaiba ta yi cike da iya barikanci ta ce, "Wallahi Anty Murja, da za ki ji irin wulaƙantaccen zagin da take min ni da Hajiya sai kin yi hawaye. Wai fa da cewa Hajiya ce munafuka ta haɗa aurena da Yaya Ahmad, kuma baya so na, ba sona yake ba, amma Hajiya ta tusa masa ne ta ƙarfin tsiya." Kwaffa Hajiya Kaltum ta yi ta ce, "Ke kuma da yake sakarya ce shine zaki zauna tana dukan ki har da fitar miki da jini, amma baki ɗauki matakin da ya dace ba." "To Hajiya, ya zan yi? Yaya Ahmad ya ce baya son fitina, sannan idan na yi kuskuren ɓata wa matarsa rai sai ya hukunta ni." Ta ƙarashe tana mai fashewa da kuka. Cike da takaici Hajiya Kaltum ta ce, "Murja, ba ni wayata." Cikin sauri Murja ta miƙe tare da ɗauko mata wayar. Karɓa ta yi tare da danna kiran layin Ahmad. Ƙarar wayarsa da yake karaɗe bedroom ɗin ne ya sanya shi sauke zazzafar ajiyar zuciya tare da dawowa daga duniyar tunanin da ya lula. Sai da ya bari kiran ya katse kafin ya sake bin kiran. Cikin sanyin murya ya yi sallama tare da faɗin, "Barka da wannan lokaci, Hajiya." Cikin tsawa ta ce, "Ka riƙe gaisuwarka, bana buƙata, mara mutunci." Cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya huci zuciyarki, Hajiya. Riƙe haƙurinka, bana buƙata." Zai sake magana ta dakatar da shi tare da faɗin, "Ban kira ka don ka yi min dogon turanci ba, ka zo yanzu, ina son ganin ka." Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Cikin sanyin jiki ya miƙe ya fito, ko kallon inda Nadiya suke bai yi ba, ya ja motarsa ya fice. Direbin yake amma baki ɗaya zuciyarsa a cunkushe yake. Ikon Allah ne kawai ya kai su cikin gidan. Cikin sanyi ya ƙarasa shiga falon tare da sallama. Nusaiba da Murja ne suka amsa masa sallamar ƙasa-ƙasa. Ita kuwa Hajiya Kaltum wani shegen kallo ta watsa masa tamkar idanuwan ta za su zazzago ƙasa saboda yadda take bin sa da mugun kallo. Zama ya tare da kallon Nusaiba da har zuwa yanzu take hawaye. Cike da takaici ya zabga mata harara ta ƙasan idanuwa. Ɗagowa ta ta ƙara hararta da kyau mara mutunci. "Ɗago ka harare ta da kyau, mara mutunci," Hajiya Kaltum ta faɗa cikin tsawa. Hajiya saukan marin da ya ji a kuncinsa ne ya sa shi kasa faɗar abin da ke bakinsa. Cike da matsanancin mamaki ya ɗaga kansa yana bin inda marin ya fito yayin da idanuwansa suka yi jajir da su saboda baƙin ciki da ɓacin rai.